Wannan zuwan naka shine na farko, muna so ka danna mana ƙararrawa, ka danna subscribe domin samun sabbin shirye-shirye idan mun ɗora. Sabuwa kenan, wata wuta ta kunu tsakanin samarin Nijar da kuma Adam Zango da Ado Gwanja yayin da suka je wurin wasa, wato shows. Ya bidiyo inda ke ta wasu maganganu wanda ba su ma dace ba, maganganu marasa daɗi, wanda idan ya duba da yadda abu yake bai kamata ya faɗi wannan abubuwan ba. Haɗari da kuma mutuwa na Allah ne, wanda suka samu wani accident sun tsaya sun duba su yadda ya kamata, sannan suka wuce da za su je. Daga baya kuma suka yi ta'aziyya ga wayannan mamatan da suka rasu. Wannan bawan Allah sai faɗi abubuwa yake son ransa. Adam A. Zango da kuma Ado Gwanja ransu ya ɓaci sosai, wanda ba daɗi ba, saboda ana yi ma Nijar kirari da gari wanda ake tarban baƙi, kuma gashi an zuwa musu wannan abu daɗi sosai ba. Da muna kira ga wayannan iyayen wayannan wanda suka rasu da su yi haƙuri, su kuma ci gaba da musu addu'a, Allah ya ji kansu kuma ya musu rahama, Allah ya sa sun huta. Inda wannan bawan Allah ya yi abin da ba daidai ba, wanda bai kamata a ce ya yi shi ba a matsayin shi na musulmi, inda su ma ai musulmai ne kuma suna sallah yadda ya kamata. So bai kamata ka yi wannan abun ba ko kuma yi wannan tunanin, saboda abun bai kamata ba. Kawai ka taya su da addu'a ko kuma mu taya su da addu'a, Allah ya sa musu hannu cikin lamuransu a matsayin mu na musulmai ƴan uwansu, wanda bai kamata mu kama zagin su ba, musamman Zango da Ado Gwanja, wanda su da suke tashi a wani lokacin ko mutane suna ta surutu a kansu da bai dace ba. Idan ka ga mutum a cikin wani yanayi, kar ka zage shi, kawai ka mai addu'a, domin haka ya fi. Idan kuma ka yi addu'a ba, ka ci gaba da zage shi, kai ma za a wai gari inda za ka zo kana abubuwa wanda ma suka fana shi, ko kuma in ce a inda ya fito kai ma a can za a same ka. Allah ya kyauta ya sa mu cika da imani. Har wa yau dai muna tare da ku John Sile Zaman TV. Kada ku manta ku na subscribe na makarrawa domin samun sabbin shirye-shirye idan mun daura. Kada ka bari ya baka labari, kada ka bari ya barka baya. Sannan ma wasu labaru tari tari da za mu zo za mu wallafa muku su a wannan shafin namu.